Amma kai a ce Muhammadun Rasulullahi, ka kasa cewa sallallahu alaihi wasallama, baka san matsayin shi ba. Kana faɗin magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar kana faɗin magana da ordinary person. Wanda mala'ika Jibrilu da ya kai shi sama ta bakwai, suka ga Annabi Ibrahimu yana zaune akan kujera ya jingina da Baitul Ma'mur. Suka bar sama ta bakwai, suka samu saman sama ta bakwai. Jibrilu ya ce da manzon Allah, na aka umarce ni tsaya, kai ne zaka karasa wajen Ubangiji saboda matsayin Annabi a wajen Allah. Kai ko ka san Jibrilu ya fi ƙarfin wasa. Tunda Jibril ya gane manzon Allah sallama mai gidansa ne. Wallahi mutane ku daina ɗaukar manzon Allah da wasa. Sai an zo ana magana Annabi, ya ce wane ne ya sake san Annabi, wane ne baya san Annabi. Kai a cikin magana san Allah da san Annabi akwai yaudara ne? Shi Allah da yake kallon zukatan mutane. Kana san Annabi kana zagin mahaifiyarka, kana san Annabi baka sallah, kana san Annabi kana shan wiwi, kana san Annabi kuma kana gaba da dan uwanka akan Manchester United. Wallahi Allah rama, yanzu cikin matasan nan akwai matasa da zaka iya tarawa a garin Mai Gatari, ka samo matasa da yawa, ka ce su gaya maka 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda bakwai, guda shida na Khadija ta haife su, guda ɗaya Mariyatul Qibtiyya ta haife shi. Ya gaya maka sunayensu. Na rantse maka da Allah da zaka ba su, ka ce kawai zan baka motar nan ta hakimi, wallahi ba zai iya baka ba, gaya maka ba. Amma idan ya tsallaka mace sai na lissafa maka su Bruno Fernandes, ai baka san shi ba kai. Ni ma a waya nake gani ba san shi ba. Matasa ku saurara ku ji. Matasa ku saurara ku ji. Idan ka ga dattijan arziki, wallahi yaron arziki ne ya girma. Wannan karatun da Allah ramma ke yi na Alkur'ani, wannan ayar da na karanto ma Allah ramma tana da yawa kamanninta a cikin Alkur'ani, amma sai da ya nemo wacce nake nema din ya aje min ita. Idan yanzu ne Allah ramma, yanzu Allah ramma ya ba shekara 50 baya, ko ya kai shekara 50, ya ba shekara 50 baya. A haka nan da ke kallon shi kamar yaro. Tsabar girki ne da ɗibar kori da magi da yake sha a gidansa. Da yanzu ne zai karatun nan akwai wahala. Ka tambayi Sheikh Ilyasu Ibrahim Mai Gatari irin wahalar da ya sha cikin karatun da ya zama malamin da aka ba shugaban malamai. Kai kana zaune har yanzu baka da future, baka da wani tsari a rayuwarka mai kake so ka zama. Kai yanzu kana jira ne kawai 2027 da ya baka akwatin ango ka zagi kanin babanka. Wallahi ya abin da yake yi kenan. Duk waɗanne yana zaka ji ya fito Mai Gatari yana cewa kai wallahi duk in sama da ƙasa anan in ka ji mutum na cewa ba uban da ya isa, wallahi ƴan uwan shi yake iya zagi. Ka ɗauko shi daga Mai Gatari, ka biya mai kuɗin mota kai shi Kano, ka ce ya zagi a wani wurin ka kai. Idan a Kano yake, biya mai kuɗin mota kai shi Lagos. Inda nan kashe shi ma gawon ma sai an roƙi wasu ɗauke ta daga wurin. Ai gaba da gabanta. Ba Kano ya je Zaria ya ce kai wani ga birni mala. A an rama wannan gaskiya ne ba. Na tuna kuma da haƙƙi na dai. Ƴan uwana, mu koma zuwa ga Allah. Wannan ita ce gabar da ƴan uwana nake son mu kiyaye. Duk abin da zamu yi, kada kai wasa da abin da zai taba maka imani. Gaba ta biyu da nake jan hankalin mu ƴan uwa, mu gyara mu'amalar mu. Wallahi tallahi da yawa mutane ba su da kirki a mu'amala. Mu'amala tana wahala. Zama da iyali wahala. Yanzu wani matarsa in ka ga yadda yake ɗanɗana matarsa azaba, wallahi malam za ka gane bai da imani. Shi sa Allah ba zai bari ya huta ba. Daga cikin da Allah ke buɗa bayi ƙofofin arziki a kyautata ma iyali. Wani abin da yake ci daban, abin da matarsa suke ci daban. Malam wata da mahaifiyarsa za ta gaya maka yadda yake mata, wallahi ba za ka kuma saurara sa ba. Amma in ya zauna a bakin titi yana mutane hisabi, akwai ban alajabi. Haka suke mana. Zamani ne zaka samu dan fashi yana hukunta dan sani.